Yau da gobe.
Wai za ka shayin ko sai na aika kwandon ashar?
An gama mai dawa.
Malam, me wannan kake sai ka facin majina cikin shayi?
Bayan oda Alhurra, wace oda ce ta gaba?
Yau saura ta bai.
To.
Haba. Kaga wannan shayi? Ai za ka ji daɗin wannan shayi. Wannan shayin da kake kallon sa, rabona da na haɗa shayi mai daɗin wannan tun lokacin Sarki Masa'udu. Wanda ya ga daren Lailatul Qadar ya rasa abin da zai roƙa sai dafa shayi. To tun daga lokacin sa ba daɗa samun wani mai ƙwazo fasihi akan harkar dafa shayi ba. Sai ni nan da kake kallo na.
Wannan wani irin shayi ne? Wani irin shayi ne? Shi ba lamurje ba? Shi ba tsimi ba? Ko ba faro-faro ba ka zo kana cikan baki a nan?
Alhurra kenan namijin shayi. Wannan shayi shi nake dafawa masarautun ƙasashen Larabawa. Da Allah zai sa ka je masarautar Saudi Arabia ka ce waye Al-Shek Akaramakallahu Al-Shashawin, ni za wuri na za a riko ka. Ai da kake kallo na nan shek ne ni a ɓangaren dafa shayi.
Ban Allah, ban Allah. Yaya nawa ne kuɗin naka? Da kuɗin ka. Shi ya ma biya? Da je ka na biya ka gaba ɗaya. Mu akan mata ba ma ƙasa a gwiwa. Ya to madalla. Madalla je ka. Yan mata. Ai ni mata kin mana mamaki. Tun a cikin adaidaita sahu da na ga kina makale na taimaki inkiya. Ina taimaki inkiya ina. Ba ki ganni ba. To ashe ma dungurungun ma ashe guri na ma kika to.
Na irin gurin ka na zo?
Ba gidan abinci kika zo ba?
Ni na zo.
A kwata ce ke. Ni ne mai gida wuce duk mutumin da ya zo nan gurin guri na ya zo. Ki bani haɗin kai. Mu daidaita. Samu fahimtar da ke ki fahimtar da ni. Kin fahimce ni?
Mata aure ce fa ni fa.
Eh? Kana kuwa. Ni ma mijin aure ne. Ana ba ya fi daɗi, ya fi daɗi ma.
Allah gaskiya a'a.
Allah ya
haka da ni ba.
Daga ɗillin fita kan akan yi ɗillin. Yanda kaza ta kayi kwannan haka ma ɗillin ya kayi ɗillin. Ki sake ni kawai, ki sake ni ki bani haɗin kai. Idan jam kurum. Haba mata.
Hello? Eh, gani a bakin gurin ma yanzu nan zan shigo.
Kamar kinga kinga mata. Ki fahimce ni in fahimce ka bani in baka shine tanka. Ki fahimce ni.
Malam, ka rufa min asiri kar mijina ya zo ya gani tare da kai, wallahi Allah ba zan ji daɗi ba.
Kinga dan Allah.
Wani irin dan Allah? Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri, in ba haka ba wallahi tallahi zan iya maka iko a gurin nan.
Da Allah malam, ka bar surutun nan ka zo ka kawo mana abinci.
Tam za a kawo mu.
Baba, za ka ɗauki shayin nan ko kuma in aikata ka?
Zan ɗauke sai na kammala da wani.
To ɗauke.
A kai ne za kawo ma.
Bace!
Sai rana ce. Yaya?
Da me da me kuke da shi?
Ye? Yakwa. Akwai ɗan malele, akwai tubani, akwai ƙatsala, akwai makani, akwai kunun tsamiya, akwai kuma dafaffen muluki.
Malam, wani irin lissafi?
Akwai dashishi.
Wani irin lissafi kake haka? Ni da na zo restaurant ba ko wajen masu garau-garau na zo ba.
Kaga mai gida.
To ai To ai kai din ne na ganka wallahi sai ka ce auno ka akai. Wallahi gaba
Kaga mai gida, ka je ka kawo mana abin da ka mana mu ci mu tafi shi ne, in ba ka mana ba kawai shi kenan.
A to ai na ga gaba ɗaya kun kayan ahalil badawi ne wallahi, ma'ana mutumin ƙauye. Wallahi yasa kurin ne wannan magana.
To yanzu za ka kawo mana abincin ko mu tashi mu tafi?
To
Sai mu tashi mu tafi in bai ka ba.
Ka iya cin shawarma da miyar zogale? Kun iya cin shawarma da miyar zogale ko ba ku iya ci ba?
Mai gida, za ka kawo abincin nan ko ba za ka kawo ba?
Za a kawo.
To shi ne magana, ko mu tashi mu tafi?
Za a kawo ma.
To.
Za a kawo ma malam.
Lafiya dai?
Wallahi bera ne ya shiga min ɗaki, don Allah ka taimaka ka koran min shi. Wallahi ina tsoron shi sosai.
To shikenan, mu je.
Idan ya cika a dinga kiran masu kwashewa. Yawwa. Baka da aiki. Na ce ba. Na ce ba. Na ce ba. Haba 'yan mata. Kin dai san ina nan ko ba gaskiya ba? Kin san ina nan ina jiran ki. Kuma tun da kika ga na fito ina na ce ba, na ce ba. Ai sai ki dan saurare ni ki ji menene abun. Koya? Na ce
Ce kace ne.
Kamar yayya ba?
Na ce kace ne.
A. Wa'azi ne mata, wa'azi nake mata.
Ke me tsakanin ki da wannan?
A ni ba wani abu tsakanina da shi.
Ne mata wa'azi ne. Ka san nan mun gurin ba abinci kawai muke sayawa ba. Bayan abincin mukan yi wa mata wa'azi waɗanda suke zuwa da mazansu, mukan taimake su, in ma kirista ne shi, in ma musulmi ne, mukan ce ki to ki bi Allah, ki bi annabi, ki bi mijinki, ki bi ubanki. Ba haka nace miki dan Allah dan annabi?
Kai awa za ka mata wa'azi?
A gurin abinci mana. A gurin abinci nakan shiga masallaci in yi wa'azi, nakan shiga coci, ko ba gaskiya ba?
Malam, saurari ni.
Eh.
Ana jina?
Eh.
Daga yau.
To.
Kada ka sake ka shiga gona ta.
To.
Wallahi sai na yi kulikulin kubura da kai, na rantsi da Allah.
Eh to amma dai ka bari in shiga gonar ta ko ranka ya daɗe. A me aka yi ne kuma ta yi gona?
Zo mu tafi.
Yawa, sannu ko? Saura da me kuma?
Ba komai, na gode.
Iya. Amma da na ɗauka cewa gidan nan gidan matan aure ne. Da na shiga sai na ga ke kaɗai ce a ciki.
A'a, a da dai matan aure ce a ciki, amma a yanzu ni ce a gidan.
Iya, kai. Gaskiya ke babba ce. Kama gida irin wannan ai sai 'ya'yan manya.
A'a, wallahi ko kaɗan. Babana ne ya kama mini sabida ina karatu a nan BUK. Ni mutumiyar Kaduna ce. Zaman hostel zai iya zama min takura, shi yasa ya kama mini.
Kai, gaskiya ne da biyu ke? Ce makarantar mu ɗaya da ke kenan.
A haba.
Wallahi, wani department ke?
Political science.
Wow, ni kuma ina civil law.
Wani level?
One level 2. Ke fa?
A level 1 nake.
Ayya. Ni suna na dai Anas. Ke kuma fa?
Sunana Mama, amma an fi kira na. Sunana Khadija, an fi kira na amma da Mama.
Da mama. Oh, nice name. Right, Khadija. Ni bari in tafi sai an jima kenan.
To shi kenan, na gode sosai.
Thank you.
Aha, thank you.
Dan Allah ka ajiye.
In ajiye? Allah sarki, to ba zan ajiye ba, ko za ki karɓa? Gashi karɓi. Na kwana biyu kamar kina tunanin kina da ƙarfi ne. Ko za mu gwada ƙarfi da ke ne?
A'a, yi haƙuri, amma dai ka ajiye.
A ba zan ajiye ba. Ina garin ɗin ma kamar ba shi ba ne. Wannan fa.
Ya karatu? An fara lecture?
Eh Abba, an fara alhamdulillah karatu.
To, Allah ya taimaka mamana. Ki ƙara kulawa don Allah. Kada ki bani kunya. Ki yi abin da zan yi alfahari da ke. Ni kuma ne miki alƙawarin zaki farin ciki marar adadi a lokacin da mafarki na zai tabbata.
To Abba, na gode, insha Allah zan yi.
Allah ya sa mamana, ki kwanta. Na ga dare yayi.
Kai Abba, har ka gaji da jin muryar nawa kana kora ta in je in yi bacci.
Ko kaɗan mamana, kin san na yi kewarki. Kawai dai ba na son ki makara.
Da safen ma fa sai ƙarfe 9 zan shiga lecture, ba fa da wuri ba ne fa.
Ki dai kwanta da wuri. Don ki tashi da wuri. Kin ga har kya yi nazarin karatun ki kafin ki shiga.
To shikenan Abba, na gode, Allah ya kai mu.
Ashana maganin matsala. Ashana mafarar matsala.
Langanawa, ya aka yi ne? Yau sai wani kirayi kake ta mu.
Eh, ai dole ma kirari tun da ana tare ka sani. Amma ni wani abu nake hango ashana. Wallahi zamani ne ma yake kubce ma.
Langanawa kenan. Lange me ka hararo kake ta wannan tatsuniyar ni zamani ya kubce mu?
Eh mana. Da muna tare da kai normal muke dan jin daɗi, majalisar tamu ma ba ta bushewa, amma yanzu komai ya bushe ba labari. Ko gwamnati ta yi zanga-zanga aljihunka ne?
Langanawa kenan. Ai lange komai yana tafiya kamar yadda ka sani, kar ka damu.
Eh mana.
Kawai dai abin da nake so yanzu kaɗan bani wasu 'yan mintuna. Akwai gayan da zai kawo min saƙo, duk za a zo a baje.
Magana ta ƙare. To ai ni dama hakan nake so, ni kawai alwajudu samuwa. Ina tare da kai, ka san ina samuwar.
Langanawa.
Hello.
Hello, Anas. Gani ne kwana biyu baka bullo ba, shi yasa na ce bari na tuntuɓo ka.
Ai na ɗauka cewar alaƙar mu bata kai ga irin mu ringa bibiyar juna ba. Sai dai idan kuma ɓera ne ya sake koro ki waje kike nema na.
Wanda kai da abinka, wato ka raina alakan da ke tsakanina da kai kenan ko? Ashe kenan baka ɗauke ni a matsayin 'yar uwar taka ba.
A'a, kin ga ki haƙuri. Insha Allah gobe da wuri zaki gani.
To shi kenan, ka sa min rai.
Kada ki damu, ni na ɗauki alƙawari zan zo.
To Allah ya kawo ka lafiya. Kai bacci lafiya.
Yawwa, ni ma na gode.
To na gode, sai da safe.
Ita kuma wannan wace ce?
Kai kuma baka ji kai shiru.
Kai kuma sarkin ƙorafi ba? Idan ba za ka faɗa ba ka shura bakin ka wana.
Wallahi wata yarinya ce kyakkyawa 'yar Kaduna. Gaskiya rayuwar ta 'yan Kaduna da tamu akwai bambanci sosai.
Allah ko?
Kun ga mu yadda kuke allowance ɗin samari mu ba ma yi haka.
Ka dai kace. Amma dai an ce Kano ko da me ka zo an fi ka.
Ƙwarai ma kuwa, ko da me ka zo an fi ka ta dawo cigari mai dala da goron dutse.
Mai mata kuma mai mota ko?
Salamu alaikum.
'Yar halak, yanzu ko nake da shirin kiranki.
Ina za ki kira bayan kin samu abin da kike so Anas na taya ki hira?
Ke dai shigo ki zauna.
Hajiya Ummi, sannu zuwa.
Yawa Anas, ya kake?
Lafiya lau.
Dama ashe kun san juna.
Anas ɗin? Ai duk unguwarmu ba wanda bai san shi ba, musamman inda kika faɗi inkiyarsa ba wanda bai san sunan shi.
Ina jin zan zo in bar ku.
Tafiya za ka yi?
Eh.
Amma za ka dawo ko an jima ko?
Eh, insha Allah zan dawo.
Wata tafiya za ka yi?
Eh, zan tafi.
2 seconds na step up.
An gaida mata
Ina
In tambaye ki mana.
Ina jin ka.
Dama kin so Ummi ne?
An san ta.
Kuma kin daɗe da ita ne?
Mun ɗan daɗe da ita saboda department ɗin mu ma ɗaya.
To ni da wanda nake so da ki, ki ba hankali da ita. Saboda tana da ƴan gulmace gulmace kuma akwai ƙananan maganganu.
Ummi?
Ƙwarai kuwa. Tana da gulma sosai dan baki wasa ba. Wallahi sai ta raba ki da masoyanki.
Ta yaya ma zan bar hakan ya faru?
To, ina gaya miki. Kin ga tafiya ta kuma.
To, kai da gida. Sai ka zo. To, ba ni na sha. Dan na ga daga ganin ki akwai magana a ƙasa, na ga bakin ki sai wani motsi yake ta yi.
Ke dai da son jin gulma ko? Mama.
Na'am.
Dan Allah in tambaye ki mana.
Ina jin ki.
Kun daɗe ne da Anas?
Wani abun ne ya faru?
Kawai ina so in sani ne.
Ba mu jima ba da shi kwata-kwata dai ba mu fi sati 2 ba.
Ce min zaki kun fara daɗewa da shi. To ni dai shawara ta dan Allah ki bi a hankali da shi dan Anas da kike gani bai da hali mai kyau kwata-kwata.
Kamar ya, wani irin hali gare shi?
Ni dai na gaya miki.
Kika gaya min, kika gaya min, ai ba ki gaya min komai ba, ki gaya min irin halin shi. Kin ga sai in san yanayin zaman da zan yi da shi.
A'a wallahi, ni ba zan zama silar rushewar zumuncin ku ke da Anas ba. Amma dai na san nan ba da daɗewa ba. Kunnuwanki ko kuma in ce miki idanunki za su gane miki abin da nake gaya miki. Ki dai ki bi a hankali.
Ki gaya mini mana waye shi, dan ni yanzu kin ɗaure ni da jinin jikina. Dun fa ni a yanzu har na fara son shi.
Magana ya ƙare, ni dai na riga na gaya miki. Ki bi a hankali.
Haka dai kika ce.
Mama, mun gama maganan nan. Ban da sauran magana da zan miki.
Me ta gaya miki game da ni?
Ba abin da ta gaya min.
Kinga, na fa san ta gaya miki wani abu game da ni, kuma wannan abin nake son in sani.
Wallahi Anas kai ka fiye tambaya. Na ce maka babu abin da ta gaya min, amma ba ka yarda. Kai fa ka san ba abin da zai raba ni da kai. Matuƙar in ba daga gare ka ba ka san ina son ka.
Na san da haka, amma ina son in san me ta gaya miki game da ni, saboda in san irin zaman da zan yi da ita. Ni fa ba komai zan ce mata ba.
Ba wani abu ta gaya min ba. Eh, irin dai abin da ka gaya min, shi ta gaya min. Da ka ce in yi hankali da ita halinta bai da kyau. To ni na rasa tsakanin ku waye mai gaskiya.
Dama na san hakan za ta faru.
Kamar yaya? Menene haɗinka da ita?
It's okay. Tunda dai kin damu ki sani kin fi ƙarfin haka, zan gaya miki koma menene. Ummi da ke ganinta, ta nuna mun soyayya a zahiri, ta yi ƙoƙarin karɓar wannan soyayyar amma na ƙi na karɓa. Saboda haka duk inda ta je ta ganni, musamman in dai wurin mace ta ganni, sai ta yi ƙoƙarin ta raba ni da wannan mace. Wannan shine dalilin da ya sa ta yi ƙoƙarin ta raba ni da ke.
Amma ko a fuska ba ta taɓa nuna min kun taɓa alaƙa mai kama da soyayya ba.
Oh, kar ki damu fa, da sannu za ki gane komai.
To amma ai bana tunanin Amintaka na da Ummi zai iya sa ta min haka.
Kinga, soyayya da aminci ba ruwansu da kishi, domin ko uba ne ya auri budurwar ɗansa sai an yi.
Yau dai gashi na ganka.
Hajiya mama.
Na'am.
Thank you. A ni an ta zaki zama.
Wanda za a sa maka. To bari in ba shi wanda ya zo wanda ka kawo shi baƙo.
Ka riƙe bakin gaba. To. Wato saboda ni ce saniyar ware ko?
Eh, ko irin karen nan ba zai ba, shi fanta yake so.
An nuna min kabilanci.
A ai ruwan ne
To ruwan ma sai in ce na fasa sha. Tunda sabga ce ta kabilu ake mu.
Ya haƙuri ka sha. Ya haƙuri ka sha, kar ka biye shi. Ya shi kuɗi.
ba ni na kawo ba.
Malam Sallau, yau dai ga ka a gidan nan.
Hajiya mama. Ana ta mama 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 na ce kai. Ni dai yau akai nan zuwan ga maman nan dai. A dai wuce wannan gurin.
Gaskiya ne, yau dai ka gani.
Ai dai an rufe wannan babun sai kuma wani.
Haka ne kan an wuce wajen. Amma a dinga kula da zumunci, lokaci-lokaci a dinga gaisawa.
A da wannan kuma fa.
Ko da matsala?
Ba ma karama ba. Matsala fa yake tambaya. Wannan Allah ne kaɗai ya san iya abin da ke cikin ransa saboda tsabar kishi. Saboda kin ce a dinga zumunci.
Kai kuma malamin tsari da iya zance ba?
Ba tsari ba ne ba, gaskiya ce. Kai kuma baka son a faɗe ta ko da yaushe.
Was.
Gaskiya ne, dama haka ake son abota ta zama da amana cikinta. Ba kamar yadda wasu suke ɗaukan abota su dinga cutar da junansu ba.
Haka ne. Da yawan mutane sukan ɗauki gidan da ba a dawwama a matsayin rayuwar ɗorewa. Har wasu masu iya magana suke cewa narjul baqa bi darin la baqa laha wa hal sami'ta bi dhillin ghayra muttaqili. Haka ne?
Allahu Akbar.
Ka ci sunanka Malam Sallau.
Ya fara.
Ka fara dai kai.
Ba maganar shak bace ba nan. Gaskiya ce a nan gurin.
Wallahi ya fara. Wallahi ya fara. Shak.
Ka fara ko?
Ah, ka dai fara kai.
To in ban abinka ina ka taɓa ganin an yi rayuwa babu addini? Ai taɓa kiɗi taɓa karatu haka aka ce wai rayuwa. In ji masu iya magana. Ko ba haka ba ne Hajiya mama?
Gaskiya ne, addini shine kan gaba.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Ah. To fa. Salau. Ka san me na gani kuwa?
Sai ka faɗa.
Wallahi mara tsuntsaye ake.
Mura tsuntsayen hawa wani bakon abin da zaka ce wani ka gano mura tsuntsaye?
A'a, mara tsuntsaye ake ba, kuma ta shigo Kano.
To ta shigo Kano sai me? Kaga in dai da abin da zaka faɗa ka faɗa. Kina ganin sa haka? Tsokana yake ba wani magana mura tsuntsaye ba. So yake ce min tsuntsaye gidan gonan mu kaza kaza kaza. Ka faɗa abin da ke ranka. Dan ayi jikan na saba.
Mara tsuntsaye ake. Ta shigo Kano, saboda haka a san matakan da za a ɗauka.
Kaga ba ta shigo Kano ba. Ka ce zarar satin da aka saba in zaka zara je ka zara.
Na ga sai dagewa yake ta yi sai ka ce da biyu.
Da takwas.
Sai abokina ya kamata in tambaya wannan babur ɗin dogon hannu ne ko gajeren hannu ne? Saboda ya kamata in sani dan daga nesa ne in sanya zan batar da shi, in kuma kusa ne ma duk dai in sani.
Kaga ga babur a gabanka, amma yadda aka yi na samo shi ba taso ba, san kake ka sani kai ka buɗe min balli?
Ya kamar bai taso ba, ya kamata na sani idan ta tashi ba ni zaka zo ka nuna ba, hauka ake.
Babur ɗin wani abokina ne kawai na ara na ce mai eh na san ɓatar da shi in ce an sace.
Yanzu na ji magana. To yanzu dai tuna barin ba da 13,000.
13,000? Wannan babur ɗin ne zaka ba 13,000?
13,000 za.
To ba za a siyar ba.
Ba za a siyar ba.
Eh, ba za a siyar ba.
To ba za ka siyar 13 ba?
Ba zan siyar 13 ba.
Saboda karanka ne kama.
Kai kuma ya karanka ne ya kama wannan babur ɗin ne zan siyar 13,000?
Zo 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 ka ji zo zo.
Kawai kai magana malam, ina jinka a haka kawai kai magana.
Na san dai duk dai wannan takaddamar 15 ɗin kake so, to na cike 15 ɗin.
Ba a siyar 15 ɗin ba.
15 ɗin ma?
Eh, ba a siyar ɗin ba.
Tsaya mana abokina, tsaya mana. Yanzu to ya kake so a yi? So kake sun ƙara ɗora dai duk dai na san wannan abin ɗora ne. Bari in ba da 18 ɗin kawai. A in baka sayar 18 ɗin ba shi muna da yawa.
Ba amma fa wannan babur ɗin da kake gani in na je da shi fage fa zai kawo wuta wallahi.
To da wafar ka zo nan?
Layin na kai shi wafa sai ya kawo ta.
Ko daga sama ya faɗo kuɗin sa kenan.
An lambar?
To ko za ka cire lambar tunda da ita ka zo. Ta Allah sai na cire 500. Amma na tafi ko sisi ban da shi.
A 18 ɗin ma sai ka ɗaya 500.
A ƙwarai kuwa, in mai ya tsaya fa.
Babur ɗin waye wannan? Tambaye ka nake gayan babur ɗin waye?
Da Allah ya za ka same ni kan hanya kana mun irin wannan tambayoyi? In tambaya kake son ka yi mun kamar a gida mana. A ya kake mun irin wannan ne? Mu ɗaye mana. Ko ba za ka je ba ne?